Jarabtar rayuwa ne da muke a jarabtar rayuwa, jarabtar rayuwa, jarabtar rayuwa, jarabtar rayuwa, jarabtar rayuwa, jarabtar rayuwa. Wani irin fa jarabta ce wannan da muke a ciki. Ya Allah, ka kawo mana sauƙin wannan rayuwar. Ga ɗan uwa zaune ba lafiyar yin magani saboda wannan jarabtar rayuwa. Ya Allah, ka kare mu daga wannan matsalar ai, wannan ƙuncin rayuwar ai. Babu uwa sannan ba uba, babu mai tallafa mana ko a.
Abokina Shamsu, ya jikin?
Da sauƙi wallahi.
Daman zan na dawo makaranta ne sai muka haɗu da Bilal, yake ce min wai zai zo ya gaishe ka ne, shine na ce mai bari kawai mu zo tare.
Shamsu, wai ina ƙannenka ne suke? Su wai ina ƙannenka suke ne?
Wallahi suna abun nan kasa sun tafi makaranta saboda na ce musu kasa ajiye makarantarsu akan ciwo na ɗin shi sa kawai na ce su tafi makaranta abu.
To ai bai kamata su tafi makaranta ba, ya kamata a ce suna tsayawa suna kula da kai.
Haka ne Abdul, amma dai ka san ilimi kuma ba shi ma ba daga nan ba, tunda gwamnati tafi ɗin Allah na nan, Allah ne zai tsare ni.
A wannan ciwon naka gaskiya ya kamata su tsaya su taimake ka.
Haka ne, amma na ce ko shi Ibrahim ya ce zai tsaya, ni ne na ce kawai ya tafi ya bari saboda bai kamata a ce su fasa zuwa makaranta akan abun nan ba, shi yasa kawai.
To, mu za mu tashi mu wuce, Shamsu. Daman haɗuwa ne da wannan ya ce zai zo ya gaishe ka, ni ma na ce mai mu zo tare mu gaishe ka. To yanzu zan wuce. Daman na ce kwana biyu ban zo na gaishe ka ba. Ya sa in zo in gaishe ka.
Haka ne, na gode sannu, na gode, Allah saka da alheri, Allah ya bar zumunci.
Amma zan wuce, sai an jima.
Ciki Allah ne ya mana jarabtar rayuwa, jarabtar rayuwa, wannan jarabtar.
Abdul, taso mu wuce mana, ka zauna ko ba ka son tafiya?
Shamsu, sai Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, na gode ta. Amin, na gode, Allah saka.
Yana yanzu dan Allah na ce maka na daina zuwa makarantar nan, na daina zuwa makarantar nan, ka ce a'a.
A'a, a'a, babu komai wallahi, babu komai. Ibrahim, babu komai, aka ci gaba da zuwa makaranta.
Daga ka.
A'a, na gode ya samu ka ɗaga.
A'a, ni dai na ce maka zan daina zuwa makarantar nan, zan daina zuwa gaskiya ya.
A'a Ibrahim Khalil, ba za ka daina zuwa makaranta ba saboda ciwo na. Allah zai kare ni ko ba ka nan, kar ka damu.
Gashi gidan nan babu kowa yayana, kai kaɗai ne a cikin.
Ba damuwa, amma ni dai yanzu nan na yi kashi a Ibrahim, ka ɗan samu ka zo ka wanke mu, na yi kashi yanzu.
To shi kenan.
Khalil, na gode, na gode, na gode, na gode.
Haba yayana, dan Allah menene na godiya?
Allah saka da. Ai dole ne in gode maka Yusuf, dole ne in gode maka. Da yanzu ba ni da kowa, ban san wani hali zan shiga ba, irin ciwon nan da nake yanda ban motsin nan, kaina ne kawai yake motsi ko ina a jiki. Alkhairi, ai dole sai na gode maka wallahi Yusuf Khalil, ai dole sai na gode maka. Wayyo gashi nan ƙanina ne yake kula da ni, inda ba ka ban san wani hali zan shiga a rayuwar nan ba Khalil. Da yanzu ina nan ina kuka tunda ba mu da iyaye. Na gode, Allah saka da alkhairi.
Ai kai ma abin da ka shuka shi kake girbewa. Sabida ba abun alkhairi kan mamanmu ba, da baka kyautata mata ba, da baran ji tana yaban ka ba.
Kai ma a lokacin ban taɓa jin mama ta aibanta ka ba. Lokacin kana yin abin arziki kana kyautata mata tana jin daɗi ta dinga yin farin ciki. Kai ma shine yanzu a inda ka muzanta mata ni ma da baran kyautata maka ba.
Haka ne, na gode sosai, Allah saka da alkhairi.
Daga ina kake? Ya Yusuf, daga ina kake? Kai dai bara ka daina yawo ba ko?
Daga wasa nake, ka ji ko yaya Ibrahim, daga wasa nake.
Shirye ka kuma kana ganin yaya ba shi da lafiya amma ka tafi wasa.
Kar ka damu, ka ji ko Khalil, ai yaro ne, ka bar shi, yaro ne.
To yaya Shamsu, faɗa mai da ya ji, faɗa mai da ya ji.
Amma yaya Yusuf ba shi da hankali, bai kamata yana ganin baka da lafiya ba ya tafi wasa. Ba wai na gaji ba ne, shi ma ya kamata ya dinga sa hannu a wani abu. Babu kyau wallahi, Allah zai iya tambayan shi fa.
Kar ka damu, ka ji ko Khalil Ibrahim, Ibrahim Khalil, kar ka damu, Allah ya shirya Yusuf. Ka san ƙarami ne, sai ana ɗan wani abubuwa, Allah ya shirya shi.
Hello? Yaya ne? Lafiya ƙalau. Wallahi alhamdulillah. Ya ne? Eh, za ni gidan su wannan ne. Hello, Abba. Za ni gidan su Shamsu ne. Eh, me zai hana? Kai ba baka da mutunci ba, na rantse ma da Allah Abba. Ko gaisuwa ya kamata a rayuwar nan ka rinka sani wanda ya kamata kai komai ba za ka fiye kana yi fa kana nuna dangantaka. Ko dai mutum bai da ko sisi ya kamata ka rinka zuwa da irin dai gaisuwa haka kuna, amma kai kwata-kwata kan wallahi ni ban taba ganin mutum mai irin hali irin naka ba. Ka daina ne kamar za ka sani wannan ba hali ba ne kwata-kwata. It's not, you have bad character, you have bad character. Ka daina irin wannan abun, wannan ba rayuwa ba ne. Sai an Haba, wannan warin fa.
Kai Shamsu, me yasa kake haka ne? Me yasa kake haka ne, Bilal? Gidan su Shamsu ne fa muka zo nan. Kana ta wannan abin gidan mutane ba kyau irin wannan abin.
Ai warin ne kamar an yi kashi.
Wannan ba yi ba ne.
Warin yayi yawa.
Kai bar maganan nan kawai.
Salamu alaikum.
Abin Bilal da Shamsu ku ne, ku shigo ku zauna. Wallahi ka ji gidan ya ɗan wari, wallahi ni ne mai kashi, to da yake ka san yaran duk ba sa nan da za su wanke mu, ku shigo ku zo ku zauna.
Kai. An wuce mu bar gidan nan. Warin kashin nan yayi yawa.
Bilal, ba a haka, ka tsaya mu taimake shi, ka san akwai.
Wallahi in muka zauna a nan gurin cikin mu zai iya kumbura ko kuma mu
Ba damuwa abin nan Abdul Shamsu, ku zo ku zauna.
Ah, ni tsaya ba gaskiya mu wuce. Gaskiya wannan
Da ka ce to shikenan mu.
Shamsu, gaskiya zama da kai sai wanda ya zama muwa dole. Ni kuma baran iya zama iya ɗaukan cuta.
Ka yi haƙuri Shamsu, ka yi haƙuri, ka ji ko Shamsu, dan Allah ka yi haƙuri da abin da aka yi maka a nan yanzu. Ka yi haƙuri.
Wai ina Yusuf yayi? Ba makaranta yake zuwa ba. A ce yayanmu bai da lafiya ya ƙi tsayawa ya kula da yayanmu. Allah ya ba shi lafiya, yaron nan bai da tausayi. Yanzu dan Allah lokacin da muke gata yayanmu, lokacin da ba mu da gata yayanmu ne ke kula da mu. Amma yanzu lokacin da shi ma bai da gata bara mu tsaya mu kula da shi ba. Zai zo ya same ni, ina nan ina jiran shi wallahi kuwa.
Kai, gaskiya abin da nema abokina Ya kamata in je in ba shi haƙuri. Gaskiya abin da ne mai bi. Shamsu, gaskiya zama da kai sai wanda ya zama muwa dole. Ni kuma baran iya zama da kai ba saboda ran iya ɗaukan cuta. Kuma haka ne ba. Gaskiya dai in dai ban kyauta ba abin da.
Daga ina kake ne, Yusuf? Daga ina kake?
Daga wasa nake, eh, daga wasa nake. Jiya ka tambayan, yau ma ka tambayan.
Dan kaga yanzu ya mu bashi da gata? To ai mu ne gatan shi, mu ya kamata mu tsaya mu mai komai da yake buƙata. Saboda mu ma ya mana komai da muke buƙata a rayuwar nan. Ya sa mu makaranta, abinci ya neman mana, abin sha ya neman mana, sutura wannan na sa ya neman mana. Ai amma ya kamata kai ma ka tsaya ka taimake shi a lokacin da bai da shi, ka tsaya ka yi tunani. Yake wani abu.
Yaya, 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 yaya. Yaya, yaya, yaya.
Yayana, ka yi haƙuri, Allah ka yafe mu, Allah ka yafe mu. Na tuna lokacin da kake wasa da mu, yaya ka yi haƙuri, insha Allahu zan gyara. Insha Allah yaya zan dinga nima kula da kai kamar yadda yaya Ibrahim yake yi. Allah ka yafe mu.
Shamsu, gaskiya zama da kai sai wanda ya zama muwa dole. Ni kuma baran iya zama da kai ba saboda ran iya ɗaukan cuta. Daman kuwa na ce sai wanda ya zama ma dole. Ni ma gashi ya zama man dole inda gashi yayana ya kamu da ciwon.
Gunka fa zan je kuma yanzu.
Ni ma gurin ka zani.
To ai shine ni da zan je gunka, amma abin haka har ka samu lafiya.
Wallahi na samu lafiya, Allah sarki. Yayana ya ce mun kai ta ɗarme ni da ni da bani da lafiya. Na gode sosai. Na gode.
Na gode sosai. Sauran kuma in ji magana a bakin wasu kamun wanka daban da lafiya. Ji magana a bakin
Ina faɗa ai kai na kunya.
A to, kamar yadda soso da sabulu ke gano.
Mu shiga cikin da gidan damu.
Ke ciki Allah ne ya mana jarabtar rayuwa, jarabtar rayuwa. Wannan jarabtar sai mai tawakkali shi ne za ya cinye wannan jaraba.
A Abdul da Shamsu, lafiya ko ka tsaya a nan gurin?
La lafiya kalau, na shiga ciki na gama gidan ne na ga Abdul, shine na ce ya tsaya a nan za mu zo neman ka.
To shine kuka tsaya me? Ai da kun shiga cikin zauna ba damuwa ba ni ma na wallahi na je su abu ne su gade ma shi yasa.
Wallahi gari na gun ka daman kai na zo nema.
To Allah ya sa lafiya dai.
Wallahi garin ne ya ci wuta, kai dai kawai garin dai ba a magana, amma wallahi garin nan ba lafiya.
Wallahi ai kowa ne abin nan sai dai ka san Bilal, wallahi mu ma garin wallahi mu ma za mu sha dan ka san garin kwana da fatan kuna sha.
Mu shiga mana, ina shan ko kai ba ka sha?
Kai ka san sirrin wata rashi kuwa.
Mu je, mu je, mu je.
Kuli kuli.
A to sai ku tsaya jama'a, wasu riga na ba wai shi a gaba.
Don Allah ka yi haƙuri. Shamsu, ka yi haƙuri ka yafe mu. Aikata laifi, amma ka yi haƙuri ka yafe. Ka yafe mu Shamsu. Shamsu.
Rana kana ji kamar ka bugan ko? To ni bari in hukunta kaina.
A'a, ka daina, ka ji ko? Ka bari Yusuf, ni baka mun komai ba, ka bari, ka ji ko? A'a, ka tsaya, ka tsaya, ka bar marin kanka mana. Ka bar marin kanka, ka bar marin kanka, haba. Ka bar marin kanka. Sai ka
Yana dan Allah ka yi haƙuri, yanzu zan dinga faranta ma rai, yanzu zan dinga ɓata ma rai ba. Allah ka yi haƙuri.
Ko ai na yafe maka Yusuf, insha Allah ba ni ai da mun kai ƙarami ne, na san wata rana za ka gane, ba komai.
Shikenan ya Ibrahim, shikenan ya ni zan dinga kula da kai. Ya Ibrahim sai ya huta.
To shi kenan, na ji daɗi, ka ji ko? Allah ma albarka.
Amin.
Aka yi na ganka cikin murna.
Khalil kenan, ai Yusuf ya faɗa mun komai, ka ji ko? Ya faɗa.
Na me kuma yayana?
Kai dai ya faɗa mun komai. Na gode Yusuf, na gode. Na gode, Allah saka maka da alkhairi Yusuf. Insha Allah Yusuf ba za ka taɓa tozarta ba. Na san abin da na ma iyayenmu ne kai ma kake mun. Yanzu da wulaƙancin mu wa iyayenmu Ibrahim, na san ko kula ni ba za ka yi ba, amma da yake na tsaya na musu abin da ya dace, na kula da su kamar Ibrahim ko kula ni ba za ka yi ba wallahi. Ibrahim, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah da izinin Allah ba za ka taɓa tozarta ba Ibrahim, ka ji ko? Na gode, Allah saka da alkhairi.
Yin magani saboda wannan jarabtar ya Allah ka kare mu daga wannan matsalar ai wannan kuncin rayuwar ai.
Maka albarka Yusuf, Allah ya maka albarka. Insha Allah ba za ka taɓa wulaƙanta ba. Allah na gode ma da ka bani ƙannan da suke kula da ni a lokacin da nake da buƙata. Da yanzu da nake cikin halin nan ban san waye zai kula da ni ba. Allah na gode ma.
Jarabtar rayuwa ne da muke a cikin ta. Ya Allah ka kare mu daga wannan jarabtar ai. Jarabtan da muke ciki Allah ne ya ɗaura mana jarabtar rayuwa, ya ɗaura mana jarabtar rayuwa.
A cikin Allah ne ya ɗaura mana jarabtar rayuwa, jarabtar rayuwa.
A abokina, kai ne kaɗai kenan kake zaune. To bari in zauna in taya ka dama.
A ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya, ba ya ka zauna ba, ka ci ɗan koma gefe, ba ya ka tsaya ba, na gode, na gode, ba ya ka zauna ba. Ba amfanin zama, ba ya ka zauna ba, ba ya ka zauna.
Abokina, kar ka damu. Na zo ne in gaya maka, ni ma yayana ya kamu da irin wannan cutar naka. Amma ka sani, kan ka tuna abin da na yi ma shekaran jiya, ka tuno zaman mu da kai na mutunci na shekara 100, ko in ce na guda 100. Abu ɗaya zai ja. Ka sani ba da sani na ba ne, dan ni ma kawuna ya kamu da irin cutar ka. Amma kuma in ce yayana kuma babana kuma rayuwata, amma ba komai. Rayuwa ce. Na gaya maka, idan za ka tuna rashin mutuncin da nema, to ka tuna zaman mutuncin da muka yi. Na gode.
Sai mene to? Sai mene? Sai mene? Kai ka makan kabila ba ni ba. Ka ɓata abokan ka ba. Kai kai abin da zan yi daga cikin kai.
Hello, Alhaji Muktar, gani na zo gidan amma ba kowa a gidan. Na ga ba wanda ya fito. Eh, zan kira ka a waya.
A me na ga ka zo gidanmu ka tsaya ka mana curko-curko a gida?
Suna na Alhaji Fahad. Ka ji ko? Dama ina da Allah nan ne gidan su Shamsu.
Eh, Shamsu yayana ne. In ba shi da lafiya.
Eh, na sani. Da Allah za ka iya kira min shi, za mu kira min shi mu ɗan yi magana.
Eh, zo mu je.
Ɗan yi magana ne da shi.
Eh, shigo mu je.
Ne mana Ibrahim, ka ji da muka yi tattauna da yayanka a cikin gida. Insha Allah zai samu lafiya, Allah zai ba shi lafiya.
Allah ya bashi lafiya. Yanzu dai kana nufin Malam Mubarak wanda ya kama mana hayan gidan nan shekara 2?
Eh, shi ɗin shi ne ya turo ni. Insha Allah zai samu lafiya, ka shirya shi, gobe za mu tafi London. Izinin Allah zai samu lafiya. Insha Allah Ibrahim, da Allah ka shirya shi da wuri, gobe da safe zan zo mu wuce. Yanzu ga wannan ka sha ruwa. Wallahi ban fito da cash ba ne sosai. Kuɗin yana abin account ɗina. Gobe in na zo za ma san da za a yi da ni da kai. Sai an jima.
Gode ma wannan bawan Allah da ya taimake mu. Zai cika mana burinmu da muradinmu da farin cikin Allah. Na gode ma Allah, na gode. Bari in je in sami yayana, ƙila ma yana can yana farin ciki. Sun ce za su dawo ƙarfe nawa ma yanzu ba su dawo ba, ko dai ƙarya za su mana ne? Hai. Kar dai a ce sun zo dai su cimma burinsu ne a kanmu. Ina yayana na ga ka shigo kai kaɗai, eh? Ina yake?
Kalli nan, gashi nan zuwa.
Jarabtar rayuwa ne.
Alhamdulillah.
Da muke a cikinta, ya Allah ka kare mu.
Ibrahim Kalindi na ya Yusuf yake?
Yaya yana cikin ɗaki yana bacci.
Na samu lafiya.
Ai ga wanda za a gode shi ne abu mun gode, Allah sa ba alkhairi.
To, ni yanzu zan wuce. Insha Ibrahim, mun yi magana da yayanka. Gobe za a ya shirya, gobe da safe za a kai shi gun da zai fara yin aiki. Kaji?
To mun gode, Allah saka, na gode kuma insha Allah wanda ka faɗa na daɗe gobe.
Kamar dai yadda muka yi magana da kai a jirgin nan dai.
Insha Allah, na gode, Allah ya tsare, na gode, Allah saka.
To. Ka zo ɗin fa. Kaji?
Na gode, sai an jima, Allah saka da alkhairi. Mutumin kirki, mutumin.
A yanzu yayana kai ne ka samu lafiya haka?
Wallahi ko Ibrahim kalmi Ba abin da yake mun ciwo, yanzu a yanzu na garau nake ji na yanzu.
Yanzu duka jikinka ba sa ma ciwo? Haka muke so, Allah ya ƙara.
Amin ya ai na gode Ibrahim, na gode, na kuma je gun.
Jarabtan da muke ciki Allah ne ya Jarabtan da muke ciki Allah ne ya mana jarabtar rayuwa, jarabtar.
Ah, abokina, ka ce ka samu lafiya.
Wallahi Shamsu ka samu lafiya, Allah ya sa ka fara ne, Allah ya sa.
Gaskiya ji daɗi, abokina ya samu lafiya kai.
Wallahi ga su nan jiki yayi kyau yayi
Ka namiji. Allah ya haure, Allah ya ai.
Abokina, san da zuwa. Ai ina shirin in kira ka a waya kenan sai ga ka zo. Ba ga na samu lafiya ba yanzu.
Allah ya an samu lafiya. Kai Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sa ka fara ne.
Ya gama
Sannu da zuwa. Ka ji ko yaya Bilal, sannu da zuwa.
Kina ka san me zai faru insha Allah abin da za a yi tun yanzu komai ya zama mana normal to sauƙi. Zan je zan ɗauko yayan ka zai samu ciwo, za mu zauna mu kula da shi a nan dan ba zan manta halaccin da yayan ka ya mun ba. Dan halak ne kawai, dan halak ne kawai zai masa halacci ko kuma ban manta ba, insha Allah zan ɗauko shi. Ko?
Gaskiya mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun gode, mun gode wanda ya kai ka ka samu lafiya.
Wallahi Allah ya ƙara lafiya ya sa ka fara ne, mun gode.
Gaskiya mun ji daɗi. Hai, alhamdulillah. Ka wallahi ma Allah na gode ma ya Allah. Kai, Allah, alhamdulillah.
Haka kuwa ya Shamsu, haka kuwa, haka za a yi.
Yaya da ka ɗauke shi da ka zama aminin arziki. Da shi ya ma mutunci ko kuma za ka nuna za ka saka mai da halarci. Da ai da shi kun yi zaman mutunci.
Wannan shi yasa na ce zan je zan saboda na tuna Allah mun gode maka.
Kai, gaskiya na gode, na gode da kace za ka ɗauko yayana mu dawo da shi nan gidan a ci gaba da zama tare da shi muna ka taya ni godiya muna kula da yayana.
Gaskiya Shamsu mun gode. Abokai na gari ya kamata a ce suna koyi da ku.
Na gode, na gode. Na gode.
Jarabtar rayuwa ne da muke a cikinta. Ya Allah ka kare mu daga wannan jarabtar ai. Jarabtan da muke ciki Allah ne ya ɗaura mana jarabtar rayuwa, ya ɗaura mana jarabtar rayuwa. Allah ya ɗaura mana jarabtar rayuwa, jarabtar rayuwa, jarabtar rayuwa da muke a ciki Allah ne ya ɗaura mana jarabtar rayuwa, jarabtar rayuwa, jarabtar rayuwa, jarabtar Allah ne ya ɗaura mana jarabtar rayuwa. Allah ya ɗaura mana jarabtar rayuwa, jarabtar rayuwa. Insha Allah za mu fice daga cikin wannan hukubar.